Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya fito ya mayarwa da wani malamin Wahabiyya Izala zazzafan raddi tare da yi masa wankin babban bargo akan wasu maganganu da ya fito ya faɗa game da sha'anin halin da ake ciki a Najeriya na matsin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, wanda wannan ya ja ga matasa suka shiga gudanar da zanga-zanga a ƙasa, inda wannan sakamakon wannan zanga-zangan da aka fara, wannan malami ya fito ya wasu maganganu wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya tabbatar da cewa maganganun nan da ya ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ka kasance tare da mu don jin yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya tabbatar da cewa abubuwan da yake faɗi ba gaskiya ba ne, tare da jan hankalin matasa game da yacca ɓata gari suka fara shigowa harkar wannan zanga-zanga da aka fara yi. Insha Allahu a dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi wa'annan tsokaci.
Abin da ke ne yake faruwa, wani daƙiƙi a Gombe, daƙiƙi a Gombe da ƙarya kawai, sina'atul kadhib, su propaganda, a yi ƙarya, in an yi ƙarya sai a tura wa mutane a mazaunin ilimi. Ya sake timbi kawai ya hau yana abin da muke tsoro yanzu an ce hannun Faransa ta shigo wannan zanga-zanga. A ina ka gani? Jami'in tsaro ne kai? Hukuma ne kai? Yaushe hukuma ta fito ta sanar a fejinta cewa ta ga Faransa ya shigo? A ina ka samu wannan labarin? Da sunan malinta su yi wa mutane ƙarya, Faransa ta shigo zanga-zanga. Ƙarya na biyu, Libya in ka je kana zaune kafin zanga-zanga a ƙofar gidanka duk wata za a kwankwasa maka ƙofa ka ga buhun shinkafa, buhun madara, buhun siga, buhun hadda buhun abin nan din madara, katan din madara, katan din siga, katan din Lipton. A ina ka gani? A ina? In ka ritsa shi bai san me yake yi ba, ba su san me duniyar su take ciki ba. Wayoyin da suke riƙe da shi kawai dabbobi ne, kamisulul himairi ne ya milu asfara, ba sa iya dubawa su ga halin da duniya suke ciki. Ai ga Siriya ma tun da aka fara zanga-zangan nan kaza kaza, baka san meye dalilin rugujewan Siriya ba. Libya, Donald Trump ya fito ya faɗa su suka rusa Libya, suna da personal interest akan Libya. Siriya da Iraki da abin da ya shafi waɗannan ƙasashen da suke kewaye da Isra'ila, ƙasa ɗaya ne Allah ya rufa mata asiri ba ta ruguje ba, Masar. Amma dukkan su targeting ɗin Turawa shine su ga sun karya su, saboda ya zama na Isra'ila ta samu tafawwuk, ta shige kowace ƙasa. Don haka aka haifar musu da wannan bala'in da suke ta babbake ƙasar. Zaton ku zanga-zanga ne ya jawo aka yi wannan abin? Zanga-zanga kawai an fake da ita ne, an fake da ita ne. To a nan an zo za a yi batun zanga-zanga a ƙasar nan, kun zo kuna ta yi wa annabi ƙarya, annabi ya an haramta zanga-zanga addinin musulunci. A ina ka gani? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Zanga-zanga in ta lumana ce, babu fashe-fashe, babu sace-sace, babu taɓa dukiyan wani, ba yi taɓa kayan gwamnati, waye zai hana ka ka fito kai zanga-zanga? Amma zanga-zangan da ta zamanto irin wannan da aka koma fashe-fashe da sace-sace, dama wannan abubuwan gashi ɗazu an yi BBC, a BBC sun yi hira da ɗaya daga cikin, ina tsammanin mataimakin gwamnan Kano ne, ya fito ya yi magana cewa wannan abin da aka gani wasu ne 'yan siyasa suka turo 'yan daba suka yi wannan abin, ba zanga-zangan ba ce ta haifar. To amma ka gani mutane kun fake da wannan, maimakon a'a lokacin da mutane suka fito za su yi wannan abin, in kana da muryar da zaka iya gaya wa gwamnati ta ji koken mutane, ta biya wa mutane buƙata, a gaya wa gwamnati, ba sai an fito an yi zanga-zanga ba. Ba wanda yake goyon bayan zanga-zanga, ana zaman lafiya. Amma ba ku ba wa mutane alternative ba, a abin da ya faru a Libya, abin da ya faru a Syria, to abin da yake faruwa a Zamfara fa bai dame ka ba? Abin da yake faruwa a Sokoto fa, abin da yake faruwa a Katsina, abin da yake faruwa a Niger, abin da yake faruwa a sassa-sassa na Najeriya, wanda mutanen gurin suna nan suna rayuwa fi ma'azak, malam, ya ishu na hayatan jahannamiya, malam, rayuwa cikin kunci, cikin bala'i.
Ana yi wa 'ya'yansu fyaɗe, ana mata ana mai da su gwagware. Duka waɗannan abubuwan shi bai dame ku ba, ba kansa kuke magana ba. Saboda kawai wani ajandan ku da aka saba kawai shikenan ku fito ku komai sai kun yi abin da za ku biya wasu 'yan siyasa bukatansu. Irin waɗannan su ne za su zamanto malamai a Najeriya. Sai sa bala'in arewacin Najeriya, wallahi ina faɗan wannan, yana cikin waɗannan malaman. Bala'in arewacin Najeriya ba kullum sai an yi ta tsintan mu a baya, ta yadda ko da an samu wasu 'yan siyasan masu kishin yankinsu suna ƙoƙarin su motsa yankin, suna tsoron sharrin baki irin na waɗannan daƙiƙan da aka ɗora su akan mimbari, wasu kuma suka goya musu baya suka cika gemu da sunan malinta. Abin da yake faruwa kenan. Dan ina tabbatar muku akwai 'yan siyasan da billahi allazi la ilaha illa sun fi waɗannan mutanen imani, wallahi. To ƙarshe haka suke, haka manzo Allah ya ba da sifan su. An kawo su cikin mutane su hargitsa wa mutane tunani. Irin waɗannan a ɗebo su a zuba su akan mimbari, ba sa iya jan Qur'ani daidai, ba sa iya jan hadisi daidai. To kashi abin da yake faruwa kenan. Ballantana littafi su ɗauka su karanta. Tazawwaju hannabiyu ukhruju ala lutin innahum inasun. Kadi Qur'ani shi larabcin ba gargaliya ba, ba broken Arabic ba, ka rasa wani irin larabci ne wannan. Daka idan da gaske kuke yi, muna ƙara kira wannan maganan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo kai, to kaga matsalar ga daga yadda ta faru. Tarbiyya daga gida ake fara shi, maga kun janye hannayen waɗannan yaran naku akan mimbari. Alal aƙalli in an dage sai yayi, to ku zaunar da shi a yi ta mai bita. Daga yau Juma'a yana da sati ɗaya kafin wata Juma'a, ku yi ta mai bitan abin da zai faɗa. A garin hauka ya zo yana kafirta Allah akan mimbari, ku yi ta mai bita. To yanzu wannan yanda yake takarda ce a hannunsa, ka zo ka ce mai yayi huɗu ba irtijalan, ya sako huɗu ba ya saɓe ta da ka, ta ina zai fara? Ta ina zai fara? Duk jakancin Dr. Jaki gwamma gwamma shi akan wannan, gwamma gwamma shi akan wannan. To hadha alladhi yahdus. Da haka mutane ku san waye masu cin amanan ku, ku san waye masu cin amanan ku. An ci amanan addini a ƙasar nan, Wahabiyya maƙiya annabi sun ci amanan addini a ƙasar nan, kuma haka suke har manyan su. Dan yanzu ka ɗauko Kabiru Gombe ka je sha gurin nan, wallahi shi ma irin yanda wannan ya kwaban nan haka zai. Shi ma Qur'anin bai kuɓuta ba, ayar bata kuɓuta ba, larabcin bai kuɓuta ba, hadisin bai kuɓuta, komai bai kuɓuta ba, ga duk suke. Illa man rahima rabbi a cikin su, wa qalilun ma hum. Allah ya gyara mana. Ba muna aibanta kowa ba, aibi yana jikin kowa sai wanda Allah ya kiyaye, amma dai alal aƙalli zaka faɗi abin da ka fahimta shine daidai. A yi gyara a kai. Allah ya sa mu dace, albarka annabi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, duk lokacin da muka samu gaba irin wannan, ina isar da saƙo halin da ƙasar nan take ciki, Ubangiji ya ba mu mafita. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu, ya ba su ikon yi mana adalci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya yi mana damuwa a cikin wannan ƙasan, kunci da muke ciki a wannan ƙasan, Allah ya kawo mana yayewa. Yan uwa, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗoki guraren da ake fama da rashin tsaro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu zaman lafiya, albarkan manzo Allah. Mu taimaki junanmu, mu tallafa wa junanmu. Duk abin da yake akwai ya kamata mu yi ƙoƙari, duk abin da za mu yi mu taimaki junanmu, mu tallafa junanmu, to mu yi wannan abin, mu tabbatar mun yi wannan abin. Yan uwa, makwabci ya taimaka wa makwabcinsa. In kana da shinkafa mudu 5, ka taimaka wa makwabcinka da mudu 1. In kana da ruwan sha, ka taimaka wa makwabcinka. Duk abin da kake da shi ka taimaki na ƙasa da kai, kai ma da haka Allah zai taimake ka. Mu taimaki junanmu, mu taimaki junanmu. Wataƙila Allah in ya ga muna taimakon junanmu ya ji tausayin mu akan halin da muke ciki, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta ƙarshe da muke ƙara faɗa, manufar zanga-zanga da aka ce za a fito a yi ta lumana, an samu wasu marasa kishin ƙasa, marasa tunani, wanda suka yi amfani da wani dama da yake hannunsu sun ɓata zanga-zangar, sun ɓata manufanta. An je ana yi wa mutane sace-sace, ana yi musu fashe-fashe, ana musu barna. Da haka muna roƙon duk wanda Allah ya sa aka taɓa masa dukiyansa, Allah mayar masa da mafi alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka rasa rayukansu a wannan abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawaran mu ta ƙarshe, manufar zanga-zangan yanzu an karya ta. Wasu wanda suke neman su ga sun kashe ku ko sun muku wani illa sun samu dama a hannunsu. Da haka inda hali guraren da ake rikice-rikicen nan a haƙura, kowa ya koma gidansa ya zauna, Kowa ya koma gidansa ya zauna, ka kiyaye ranka, ka kiyaye lafiyanka, ka kiyaye kanka wa 'yan uwanka, domin kar ka sa 'yan uwanka a cikin fitina. Wasu sun ɓata manufan zanga-zanga. A yi haƙuri, a yi ta addu'a, amma dai muna faɗa cewa gwamnati muna roƙonta ta yi wa talakawanta adalci, ta yi wa talakawanta adalci. Kun san me za ku yi wannan abin ya dakata, kun san me za ku yi mutane su samu sauƙi a rayuwa. Man nan subsidin nan ya damu mutane, ku dawo musu da shi. Wannan magana ta gaskiya kenan. Bodan nan a buɗe wa mutane, dalan nan a karya ta, naira ba ta kai ta riƙe kanta ba, a bari a daina cewa za ta ci gashin kanta. Wannan shine abin da muke roƙo da sauran ma waɗansu abubuwa gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya gyara mana ƙasanmu, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani aka saurara a yayin da ya yi wa malamin Wahabiyya Izala wankin babban bargo sakamakon maganganun da ya fito ya faɗa game da sha'anin zanga-zanga da aka fara a Najeriya sakamakon matsin rayuwa, inda wannan malami ya fito yi maganganun da ba su dace ba, wanda Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya tabbatar da cewa maganganun da ya ƙarya ne, sannan ƙarya yi. Sannan kuma an je ce Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya kira da matasa lallai su ɗan dakatar da wannan zanga-zanga da ake yi sakamakon ɓata gari da suka shiga suka zo suke ƙoƙarin suka fara ɓata sha'anin wannan zanga-zanga ta lumana. To Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, amin. A zama tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.